Ina faɗar wannan, ina ƙara ƙalubalanta duk wani sufi da ya isa ya fito ya karantar da mutane me sufaye suke nufi da alhaqiqatul muhammadiyya. Idan sufi ya ce maka alhaqiqatul muhammadiyya, yana nufin Annabi Muhammadu Allah ne, Allah ne ya rikida ya zo a sifar manzan Allah. To sai suka ce da Allah kuma ya rikida ya zo a sifar manzan Allah, shi kuma manzan Allah sai ya rikida ya zo a sifar Shehu Tijjani, sai ya zo alhaqiqatul ahmadiyya. To shi kuma Shehu Tijjani da tafiya ta tafiya sai ya rikida, shi kuma sai ya zo a sifar Shehu Ibrahim, shine alhaqiqatul Ibrahimiyya. To a ƙarshe zaka ga duk darajar ta Shehu Ibrahim ce. Yanzu Allah ne, Shehu Ibrahim Allah ne, kamar yadda suke faɗa. Da haka wannan shine katobarar da su baya suke faɗa da a zaure suna ɓoyewa, amma yau social media ta zo take bankaɗar su, take tunan asirinsu, bisa ga alkawarin Allah na cewa duk wanda yake kulla wani ha'inci dan ya yaudari al'umma, musamman da sunan addini, sai Allah ya tona asirinsa, domin Allah bai yarda a cuci bayansa ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A Lawan Turayam, shure-shure ba ta hana mutuwa. Abin nan dai da baka son sai ta wakana. Cin mutunci da kai wa shugaban halitta, sai ka je ka amsa, ka girbi abin da ka shi kake magana ba ka so, shi ne kake ta sharrance-sharrance. To saboda haka ya zo shi ne kake ta shure-shure. To mafaɗin zance ya zama wawa, ai ba su sauraro ba wawaye ba ne. Yanzu abin da muke cewa yanzu, in banda mahaukaci, ka ce sufaye. In ka ce fa sufaye, duk ɗariku suna amsa sunan sufanci ne. Kadurawa ne, Shazaliya, a'a Tijjaniya, wannan dukka suna amsa sunan sufanci ne. Ba za ka taba cewa ba Kadire ba Tijjani ya amsa ba. Ba za ka taba cewa ba Tijjani ba Kadire ya amsa ba. Haka kuma sauran ɗariku. To yanzu a wauta irin naka, ka ce sufaye a haka suke. To da Allah, to shi ba Kadire, to da Allah da ya rikito ya zo kenan ya shiga abin nan Sheikh Sidi Abdulkadir Jailani, shi kenan ya rikito ya zama Allah. To allolin nawa kenan? Kuma da Sidi Abdulkadir Jailani da ya yi wafati, shi kenan Sheikh Nasiru Kabara kenan ya rikito ya zama Allah. Da Allah ku dubi irin wannan wuta. To yanzu duk sauran ɗariku na duniya 313 dukkanin shehinansu alloli ne kenan. Zalika mablaghuhum min al-ilm. Yanzu mana wannan wawawa zai faɗi wannan magana da hankali ya karɓa. Ka ce sufaye a wajensu. To sufaye ba, in aka ce sufaye ba Tijjanawa ba ne, bari a karantar da kai. A in aka ce sufaye yanzu wannan kayi general ne, duk ɗarikun duniya suna amsa sufanci. Amma da yake kana so kai wa Tijjanawan ne sharri, sai ka kawo a Allah ya rikice shi, abin nan ya zama hakikatul muhammadiyya, ya zama Annabi Muhammadu, daga Annabi Muhammadu shi kuma ya rikice ya zama to Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya rikito ya zama Shehu Ibrahim. To sauran ɗariku su kuma shehinan su me suka zama wanda suke amsa sunan sufanci? To duk wannan na yi maka gwaigwaya ne saboda me? In mafaɗin zancen ya zama wawa, masu sauraro ba wawaye ba ne. Saboda haka inda Shehu Tijjani Allah ne, da ai a masallatanmu Shehu Tijjani za mu bauta. Inda Shehu Ibrahim Allah ne a wajenmu, ya inganta Shehu Tijjani Allah ne, ba akwai wanda suke muna jin tsoron wani ne mu bauta wa Shehu Ibrahim.
Ai sai mu fito mu bato Shehu Ibrahim. Kamar yadda akwai masu bautawa Annabi Isa da sauransu. Akwai mafa mai bautawa gunki. Akwai masu bautawa shanaye. In ya inganta su ne allolinmu, akwai wanda ya kitsa yana mu ne. Ka gane ko? Shine Shehu Ibrahim yake cewa, iza qulta khalzal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am wirdi linaila safai. Fama fihi illa zikru lillahi wahdahu, tusalli alal muhtari khairu wara'i. Fama fihi zikru shayhi aw zikru ghairihi, wa wirdi lida'il abdi aina dawa'i. Haka Shehu Ibrahim ce, iza kulta halzal wirdu nahaju Muhammadin, in kayi tambaya kai mai rawan kai, halzal wirdu nahaju Muhammadin, wannan ɗarika da muke na Shehu Tijjani ta farki ce ta manzan Allah. Kaga yanzu muna magana ne a cikin gidanmu. Kaga mutumin da bai iya ya bambanta sufanci da ɗarikar Tijjaniya ba. In kana so ka yi wa ɗarikar Tijjaniya sharri, to ka sai ka ce 'yan ɗarikar Tijjaniya. Amma in ka ce sufaye general ne, to mutumin da yanzu bai iya bambanta wannan ba, wani magana zai iya fito ya gaya maka? Wai an ce sufaye, to an ce sufaye suka ce hakikatul muhammadiyya, kadirawa, shaziliya, kaza da kaza da kaza da ɗariku 313 nan, kowanne suna da alloli kenan. Kuma kowanne kan iya, shi ma in ya tafi yakan saya ya zo ya rikice ya dawo kaza. Allah, ina aikin hankali? In banda dabba wa zai faɗi wannan? Yanzu Allah alloli a cikin sufaye dubu nawa kenan? To yanzu Shehu Ibrahim da ya tafi, to waye kuma wani Allah mu kuma? To saboda haka Shehu ya ce, iza qulta halzal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am wirdi li naili safai. In ka ce wannan ɗari ka Shehu Tijjani da muke yi tafarki ne na manzon Allah, za mu ce eh, ƙwarai kuwa, aqulu birtijal, lallai kuwa wannan hanya da muke bi tafarki ne na manzon Allah. Saboda me Shehu Ibrahim kafa da ce fa ma fihi, saboda ba komai a cikin sa illa zikiru lillahi wahdahu, sai ambatan Allah shi kadai. Kaje ka dubi, ka shiga duk masallatan ɗarikun Shehu ɗarikar Tijaniya, in suna zikiri ba sa ambaton wani in ba Allah ba. Illa zikiru lillahi wahdahu, sai ambatan Allah shi kadai. Sannan kuma me? Tusalli alal muhtari khairu wara'i, sai salati 10, salati ga manzon Allah. Saboda haka in mun zauna lazimi, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. In mun zauna lazimi yamma, istighfari 100, salatin annabi 100, hailala 100. To wa muke bautawa a nan? Istighfarin bautan Shehu Tijani ne? Istighfari bautan Shehu Ibrahim ne? Istighfari bautan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne? Salatin annabi bautan Shehu Ibrahim ne? Bautan Shehu Tijani ne? Bautan manzon Allah ne? La ilaha illallah da muke faɗa bautan Shehu Tijani ne? Bautan Shehu Ibrahim ne? Bautan manzon Allah ne? Fama fihi illa zikiru lillahi wahdahu, babu komai a cikin ɗarikar Tijaniya face sai ambatan Allah shi kaɗai, tusalli alal muhtari, sai kuma salati ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama fihi zikiru shehi, a ɗarikar mu kaf babu ambaton shehu. Ba inda ake cewa ya Shehu Tijani, ya Shehu, a zauna ana ta ambaton Shehu Tijani a da'irar wazifa ko a da'irar zikirin juma'a ko a lazimi, babu. Babu. Babu, babu shi. Amma fihi zikiru shaykhi aw zikiru gairihi fa wirdi li da'il abdi aina dawa'i. To duk wannan ni ba wannan ɓangaren nake so in zo ba. Wannan maganan da ka faɗa cewa Shehu Tijjani, sufaye in suka ce hakikatul muhammadiyya, ma'ana cewa manzon Allah ya rikito ya zama Allah. In aka ce maka Shehu a hakikatul ahmadiyya, to Shehu Tijjani ya rikice ya zama manzon Allah. In ka ce hakikatul ibrahimiyya, dala aina ka gani? Aina ka gani? Wa ya faɗa? Kul hatu burhanakum. To mu je ma taslimu jadali. Wannan karatun tafiya ne ya kare maka, ka maimaita shi.
Wannan karatun har moto na sa a kanta. Idan ka haifu, shi yasa na ce da tsafar raddi zuwa ga Lawan Triumph. Da kuma idan ka haifu, ga mukabala akan wannan issue din. Kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500, Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai iya ya ce shi Allah ne. Mutum zai ci ya ce shi Allah ne. Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai shiga wani hali ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka ba kuma bai saba wa Allah ba. Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai yi fana'i, ya yi zina, ya sha giya kuma bai saba wa Allah ba. Kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara kusan 500 Ibnu Taymiyya ya faɗa. Kafin a haifi Shehu Ibrahim da kusan shekara 700 Ibnu Taymiyya ya faɗa. Idan ka haifu ka zo mu garu, gashi nan. Idan ka haifu, in ka kai ɗa, ga ta yin mukabala akan wannan. Wannan issue ai mun baje shi da wuri. Tantani muka baje wannan. Wa za ka yi wa za ku yi wa wayannan siyar? Sai dai ku yaudari jahilan cikin ku. Ga abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. A cikin Majmu'ul Fatawa ya maimaita wannan guraren kusan gurare 10. Kuma ya sake faɗa a cikin Al'ubudiyya. Idan ka haifu ka zo mu zauna. Gashi nan ya ɗauko magana mai tsawo daga can baya, yana so ya kawo rarrabuwar fana'i. Daga ƙarshe yake cewa wa fi hazal fana'i, a cikin wannan fana'i, kad ya kulu, idan mutum ya yi irin wannan fana'i mai kyau ɗin, kad ya kulu, sai mutum kaji ya ce anal haƙƙu, ni Allah ne. Mutum in ya yi fana'i zai iya ce shi Allah ne. Gashi nan, gashi nan a cikin Majmu'ul Fatawa Ibnu Taymiyya ya faɗa kafin a haifi Shehu Tijjani da kusan shekara 500. A ina Ibnu Taymiyya ya samu wannan magana? Idan mutum ya yi fana'i zai ce shi Allah ne. A ina? Ina nassi, ina hadisi? Gashi yana cewa wa fi hazal fana'i kad yaqulu anal haqqu, zai iya ya ce shi Allah ne, au subhani, ko yayi wa kansa tasbihi. Dan maimakon ya ce subhanallahi subhanallahi, zai ce subhani, sarki ya sarkaka gare ni, sarki ya sarkaka ya gare ni. Ma'ana shi ne Allah, shi bawan da yake wannan yayi wannan fana'in shi Allah ne, shi Allah ne, kuma yana yi wa kansa tasbihi. Kad ya kulu anal haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah. Ko kuma Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai ce a cikin alkyabba na ba kowa sai Allah, Allah su kutum a cikin alkyabban sai ce, inji Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa. Koma gida yaro, ga karatu ana gashi nan. A ina ya faɗi haka? Gashi nan. Ka zo kana yi wa mutane sharri da ƙage, saboda a haka kuka tashi. Rayuwar Izala duk a haka ta ƙare: kafurtawa, mushrikantarwa, sharri da ƙage da bala'i. Muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna hajji, ka zo kana ce mana Shehu Tijjani ne Allah mu, ko kuma Shehu Ibrahim ne Allah mu. In Shehu Ibrahim ya inganta a wajen mu Allah ne, akwai wanda ya yi sai hana mu? In Shehu Ibrahim Allah ne, me yasa za mu je mu shiga masallaci mu yi sallah lokaci guda biyar, mu yi azumin watan Ramadan, mu je aikin hajji? Me yasa ba ma zuwa Kaulaha mu je mu yi aikin hajji? Masharrantan banza da wuri. A haka wai za ku gina addini a sharri da ƙage. To gashi nan, gashi nan. Kai ka kawo ka nuna inda ka gani hakikatul muhammadiyya, manzan Allah ne ya zama Allah. Gashi nan, gashi nan, gashi nan. Kuma ya tabbata hakan, to kaga Shehu Tijani shi ma ya koyo ne daga wajen Ibnu Taymiyya, tunda Ibnu Taymiyya shi aka fara yi kafin Shehu Tijani. Za mu ce to Shehu Tijani shi ma a wajen Ibnu Taymiyya ya ɗauko. Inda ya tabbata haka ne, to za mu ce to Shehu Tijani shi ma a wajen Ibnu Taymiyya ya koyo. To gashi na dai tsakaninsa da Ibnu Taymiyya, tsakaninsa da Ibnu Taymiyya shekara kusan 500. To bai kare ba fa. Mutum zai iya ya ce shi Allah ne, ya yi wa kansa tasbihi, kuma ya ce ga Allah a cikin alkyabbansa, in ji Ibnu Taymiyya. Ga Allah a cikin alkyabbansa, in ji Ibnu Taymiyya. Malam, da ne kuka yi wargi. Dalili, iyayenmu suna da tarbiyya ta musulunci, suna da tarbiyya ta addini, suna da tarbiyya ta sufanci. Saboda addini ba koyar da zagi ba, Addini bai koyar da cin mutunci ba. Addini bai koyar da kage ba. Addini bai koyar da sharri ba. Bai koyar ba. Saboda haka sai iyayenmu, shehinanmu, sai suka yi shuru, suna bin mutane da laluba. Suke nan sai mutane suka ɗauka shehinanmu ba su da gaskiya ne, shi yasa ma ba sa iya su fito su kare kansu, ba sa iya kama sunan mutane, ba sa gaba. A'a, yanzu muna zamanin da muna daidai da kowaye. Yadda ka yi mana haka za mu yi maka. Amma a ka'ida na ni ba zan yi maka sharri ba, ba zan yi maka kage ba. Amma sannan kuma in ka yi karatunka a nise, ni ma zan bi ka a nise. In ka bi a hauka, za mu bi ka a hauka. In ka bi a zage-zage, mu ma muna da wannan. Shi zage-zage da rashin mutuncin riga ce. Za mu iya mu cire wancan rigar, mu ɗauko wannan rigar mu sa, mu yi maka daidai yadda ka yi, saboda wannan damar Allah ne a ba mu. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Saboda hakurin da iyayenmu suka yi bai yi amfani ba, mujamalan da iyayenmu suka yi bai yi amfani ba, saboda sun ɗauki tarbiyyan addini da tarbiyyan sufanci. Shi yasa ba a taba jin bakinsu ba, ba su taba kama sunan wani ba, ba su taba yi wa wani raddi ba. To amma wannan ne sai ya sa wasu suka yi giringin, sai suke diran mikiya akan iyayenmu, akan shehinanmu, akan malamanmu, akan akidarmu. Mu ko akidarka ba ma kulawa, ka je kai duk akidarka da za ka yi. In ka ga mun taba ka, to kai ne ka shigo gonarmu. Ba mahalukin da zai shiga gonarmu mu kuma ba mu keta masa ba. Saboda haka ka je ka dubi duk karatuttuka na, ba karatun da na taba yi akan wani suddan, babu shi. Amma lokacin da fa ka sauka daga shoulder, ko kai waye ne, ni ma zan biyo ta kanka. Saboda wannan shari'ar musulunci ya tabbatar in an yi maka, kai ma karama. Shi yasa Allah yake cewa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal lamfa bil lamfi wal luzna bil luzni was sinna bis sinni wa juruha qisas. Ubanka bai fi ubana ba, uwarka ba ta fi uwata ba, malaminka bai fi malamina ba, shehinka bai fi shehina ba. In kana so in kiyaye mutuncinka, kai maka kiyaye mutuncina. In kana so in kiyaye mutuncin iyayenka, to ka kiyaye mutuncin iyayena. In kana so in kiyaye mutuncin shehinanka, to kai maka kiyaye mutuncin shehinena. In kana so in kiyaye mutuncin akidarka, to ka kiyaye mutuncin akidata. Baka da wuta, baka da aljanna. Kuma Nigeria ta ba mu dama mu bautawa abin da muka fahimta. Saboda haka ga shi nan, idan ka haifu ka fito ka kare maganan da Ibnu Taymiyya ya faɗa. In kafiri ne kuma ka fito ka gaya mana kafircinsa karara. Ibnu Taymiyya kafiri ne, ya ce mutum zai iya ce shi Allah. Ibnu Taymiyya ya kafirta. Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai yi wa yayi wa kansa tasbihi, ya ce subhani subhani. Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai iya ya ce Allah sukutum da kuka ce yana zaune akan al'arshi, mutum zai iya ma ya ce yana cikin alkebbansa. Zai ce ma mutum wai kaji ba, kaji ba, Allah sukutum da wai yana cikin alkebban mutum, wanda kuka ce baya sauka ko ina, yana can a saman bakwai ko a sama ta shida, yana zaune akan al'arshi. To gashi Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai iya ya ce Allah sukudum wanda kuka ajiye shi akan al'arshi, mutum zai iya ya ce yana cikin alkyabbansa. Iza faniya bi mashhudihi, idan yayi fana'i da abin halartowansa, ma'ana idan yayi fana'i a cikin abin da yake halartowa a da'iman, to zai iya ya ce shi Allah ne. Zai iya ya ce shi zai yi wa kansa tasbihi. Wa bi mawjudihi an wujudihi, wa bi mazkurihi an zikrihi, wa bi ma'rufihi an irfanihi, kama yahkuna, kamar yadda ake hakaitowa, anna rajulan kana mustaqriqan fi mahabbati akhar, fa waqa'a al mahbubu fil yammi, fa alqa al akhar nafsahu halfahu, fa qala: man allazi awqa'aka halfi? Fa qala: gibtu bika anni fa zanantu annaka anni. Koma gidanka ga karatu, ka karatu, ka zo kana gaya mutane sharri da kage. Wai duk wani fa ya kawar da hankulan mutane dan an ce ya je kotu saboda ya amsa cin mutuncin da yawa shugaban halitta. Wai bari ya ɗauke. Ba za ka ɗauke hankulan mutane ba, ba za ka ɗauke ba. Ka je ka amsa, ka je ka amsa. Wannan suna kadai ya ishe ka tozarci duniya da lahira. Ko an je an hukunta ka ko ba hukunta ka ba, hukunci yana jiranka a lahira.
Saboda haka ka ji abin da ya ce, kamar yadda ake hakaitowa, ka ji wannan hikayar da Ibnu Taymiyya ya bayar a cikin Majmu'ul Fatawa. Yake cewa anna rajulan, wani mutum, kana mustaghriqan fi mahabbatil akhar, ya riga ya dulmiya a cikin son wani, ma'ana ya kare a cikin son wani, bai gani bai ji. Fa waqa al mahabubu fil yammi. To wannan da yake so ɗin nan, wanda yayi fana'i a cikinsa, wanda ya dulmiye a cikin sonsa, to wannan mutumin kawai sai yayi salle ya fada teku. Shi kuma wannan wanda yayi fana'i a cikin wannan mutumin, saboda sananin so da yake har yayi fana'i a cikinsa, shi ma kawai ya ji zundum, kawai yayi salle ya fada cikin teku. Bayan sun fado cikin teku, sai shi wanda ake so din sai ya juyo ya kalli masoyin nasa, sai ce, ah, wani? Ya ce, eh, ni na jefa kaina cikin teku, ko ma in halaka ko in rayu, kai kuma me ya jefo ka? Me ya jefo ka? Me ya fadar da kai? Fakala, sai ya ce, mallazi auka aka halfi, me ya jefo da kai a bayana bayan na faɗi? Kai kuma me ya jefo da kai? Me dalilin fadowarka cikin tekun nan? Fakala gibtu bika, ai na riga na faku a cikin jikinka, anni fa zannantu annaka anni, sai na zaci da ka faɗi sai na ji kamar ni ne na faɗi, saboda kai din ka zama ni, ni na zama kai, yayi fana'i, babu bambanci tsakanina da kai. Shi yasa kawai da ka faɗi sai ni ma kawai sai na ji na faɗo, saboda fa zannantu annaka anni, saboda ina zaton kai din ni ne, saboda na riga na yi fana'i, faduwar ka din ni ne. To kai ga wannan kashi mai doyi a cikin gidanka, ka zo kai kuma kai wa mutane sharri. To a gurguje, karatu bana so ya ɗauki sawo. Ga inda Ibnu Taymiyya yake cewa idan ma mutum in yayi irin wannan fana'in, zai iya ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka, ya bar haji, ya sabawa duk sabon Allah yayi, ba laifi. Zai iya je sha giya yayi komai, ba laifi, saboda yayi fana'i. In ji waye? In ji Ibn Taymiyya. A ina? A cikin Majmu'ul Fatawa. A ina? A cikin Al'ubudiyya. Wannan case da case close, mun gama shi. Dukkan malaman ku na Kano sun ki su amsa gayya. Duk kowa na bashi gayya, har yau ba wanda ya amsa. Har su wayannan yara kanana na ba su gayya, har moto na sa, ba wanda ya iya amsawa. Su Anas in sun yi ta su fito su amsa wannan mana, har yau ba su iya amsawa ba. Har moto na sa Alkanawi ya gagara ci shekara kusan 2. Masharratan banza da wafi. To ga abin da yake tafiya ba, yake cewa, ya ce shi wannan fana'in, wa fi misli hazal makami yaqa'u sukuru allazi yuskitu tamyiza ma alwujudi halawatil imani, yana fadowa saboda ɗanɗanon imani, kama ya hasulu bi sukuri hamri wa sukuri ashiki suwari. Wato ma'ana shi fana'i yakan zuwa ne cikin soyayya, da kuma kai yakan zuwa kamar yadda yake zuwa ma mutum in ya sha giya, in yi tunaninsa hankalinsa ya gushe, in ya ga wani ya fada ruwa, shi ma zai iya ya fada ruwa. To ya ce haka yake faruwa, wannan abin yana faruwa a haka. Wa kazalika kad yahsul fana'u fi hali khawfin aw raja'in. Yace fana'i yana kasancewa a lokacin da mutum ya ji tsoro ma zai iya ya shiga fana'i, aw raja'in, ko kuma kaunan wani abu zai iya ya shiga fana'i ya manta da kansa. Kama ya hasulu bi halil hubbi, kamar yadda yake faruwa a lokacin so. So ɗin kuma ko na manzan Allah ne, ko na Allah ne, ko na mutum haka ordinary. Yanzu wanda Ibnu Taymiyya ya ba mu labari din ba son Allah ba ne, ba son manzan Allah ba ne, ba son waliyai ba ne, a son wani katon banza ne. Har wannan mutumin ya fada teku, shi ma ya jefa kansa, saboda yayi, ya ce yayi fana'i a cikin sa. Ibnu Taymiyya ne yake ba mu labarin nan. Ka gane ko? Kama ya hasilu bi halil hubbi fa yaghibul qalbu an mashhudi ba'd al haqa'iqi. Zuciya tana fakuwa daga shuhudin baya sashin hakakoki, ba zai iya ma tabbatar da wani abu. Yanzu wanda ya yi fana'i, in ka nuna masa wannan, ba zai iya ganewa ba. Zai ambata sunan abin da ya yi fana'i a cikinsa, ba zai iya tamyizi ba. Wa yasduru minhu qawlun aw amalun min jinsi umuri sukara. Sai gani idan mutum ya yi fana'i, wasu zantuttuka da wasu halayya zai bujuro masa, kuma halayya ne irin wanda yake cikin maye.
Wanda ya fita daga cikin hayyacinsa. Kuma wannan in a waliyai ne ya faru, shine wahiya shatahatu, shi ake cewa shatayi. In waliyi ne, in a fannin Allah ne, in a tafarkin manzon Allah ne, in a tafarkin waliyai ne, in ya faru shi ake cewa shatahat. Shatahat ba a cewa mutum in ɓangaren maye ne za ce to a wannan ai ya sha giya ne. Bambancin wayan nan, wannan na Allah ne, wannan na shaiɗan ne, a nan ake rabawa. Amma abinda wanda ya yi fana'i na gaske yake yi shine abinda wanda ya sha giya yake yi. Abinda wanda ya yi fana'i a cikin Allah da manzansa da waliyai suke yi shine kuma wanda ya yi fana'i a mace ko a wani mutum yake yi. Wanda da gani a siyasa ma yanzu yana faruwa, mutum in yayi fana'i yayi fana'i, duk abin da ake faɗa na gwaninsa bai yadda ba. Gashi kwanan nan wani mutum ya je ko Sokoto ne ko ina ne, ya shiga dutse yake cewa duk karya ake yi, maganan da ake faɗa akwai bandi, sai ce duk karya ne. To wannan shi ake magana. An fahimci zancen ko? To saboda haka a shatahat ba'dul mashayikh ya ce na sashi, wannan shatahat ake cewa na sashin a shehinai, ka kauli ba'dihim, kamar faɗin waninsu, har yake ba da misalin ga wasu waliyan idan suka shiga shatahat irin wayannan maganganu, to ga irin abin da suke faɗa. Me suke faɗa? Ansibu haimati ala jahannama wa nawi zalika min al aqwali wal amali al muhalifati li shar'i. Za gani zancen da ya saba wa shari'a yana fita, kuma su daidai suka faɗa. Kamar me? Mutum ya ce wai na kafa haimata a cikin jahannama, ma'ana ya je ya haje godonsa da kujeransa a cikin jahannama. Kaga wannan magana ya saba wa hankali, ya saba wa shari'a. Da irin wayannan zantuttukan da ayyuka wanda suka zaba shari'a, amma kuma a zahirin ne ya saba shari'a, amma baɗininsa bai saba shari'a. Wannan shine abin da Ibnu Taymiyyah yake faɗa. Wa kar ya kau sahibuha gairu ma'asumin, ma'abocin wannan zai je fada a cikin wannan, amma gaira ma'asumin, bai yi laifi ba. Duk abin da ya faɗa a wannan lokacin da ya fana'i bai saba wa Allah ba. Wa in lam yakun fa yusbihu hadha al-babu amra fara'il aduwi wa man ya'iru kafiran aw zaliman bihalin wa yazwa annahu maghlubun alayhi wa yahkamu ala haula'i, hana hukunta wa wayannan mutane anna ahaduhum, idan ɗayansu iza zala akluhu, idan hankalinsa ya gashe ya gushe, bi sababi gairi muharramin, dalilin ba ta dalilin da ya haramta ba. Idan mutum hankalinsa ya gushe ba ta hanya haramtacce ba, ma'ana ba giya ya sha ba, ba wiwi ya sha ba, ba koken ya sha ba, a'a fana'i ne yayi, to fala junaha alaihim, ba su da laifi fi ma yasduru anhum, duk abin da yake bujuro musu, duk abin da yake gangaro musu, minal akwali na zantuttuka, wal af'ali da ayyukan da suka aikata haramtattu. In dai a halin fana'i ne, ba giya suka sha ba, ba maye wani abun maye suka sha ba, to gairu masu ba su yi laifi ba a wajen Allah. In ji waye? In ji Ibnu Taymiya. Yaro koma gida yanzu fa kariya ta kare ba. Ba wani mahaluki da zai fito ya yi kariya mu saurara masa. Kariya ya kawai a fito ai karatu gadaga. Kuma duk wannan laifin shugabanninmu ne. Irin wayan na abun ya fito, a zo a haɗu a zauna a kure makaryaci. Ka gane? Yanzu wannan Ibnu Taymiya ne ya faɗa cewa wa yahkumu ala haulai, ana hukunta wayannan mutanen da suka yi fana'i, anna ahaduhum, idan ɗayansu iza zala aqluhu, idan hankalinsa ya gushe yayi fana'i, bi sababi gairi muharramin, ba da dalili ta haramtacce ba, fala junaha alaihim, to ba su da laifi, fi ma yasduru anhum, cikin duk abin da yake gangaro musu, minal akwali na zantutukan da suka faɗa a wannan lokacin da suke fana'i din, wal af'ali, ko kuma suka aikata wani abin da shari'a bai yadda ba, fala junaha alaihim. Wal af'alil muharramati, cikin ayyukan da aka haramta ko zantutukan da aka haramta yin su, ko mutum ya sha giya ko ya yi zina a wannan lokacin da ya ta fana'i, to Ibnu Taymiya ya ce to mutum bai saba wa Allah ba, bai saba wa Allah ba. Kuma gashi ayyuka ne na haramtattu yayi, zantuttuka ne haramtattu yayi, in dai ba giya ya sha ba, in dai fana'i yayi, to shi Ibnu Taymiya ya ce to bai yi laifi ba. Bikilafin saɓani ma iza kana sababu zawalil akli wal galabati amran muharraman, sabanin Abin da ya aikata din, abin da ya faɗa din, in giya ya sha, in abin maye ya sha, in kokin ya sha, in wiwi ne ya sha, hankalinsa ya gushe, ya je ya faɗa wa haramtattun abubuwa, ya aikata haramtattun abubuwa, ko kuma ya je ya faɗi zantuttuka haramtattu wanda sun keta shari'a. To wannan ya ce sun yi haramu saboda dama sun je sun sha giya ne. Amma in mutum fana'i ya yi, ya je ya faɗi zantuttuka haramtattu ko ya aikata abubuwa haramtattu, to fala junaha alaihim, ya ce ba su da laifi. Wa haza kama kulna fala junaha alaihim fi ma yazuru anhum. Yawa, to wa haza kama kulna fi uqala'il majanina, wannan kamar yadda muka faɗa cikin masu hankula na mahaukata. Kaga wayan nan haukansu na masu hankali ne, wayancan haukansu na shaye-shaye ne. Shine yake cewa uqala'il majanina, masu hankalin mahaukata. Cikin mahaukata ka san ba masu hankali. A wayan nan da suka yi fana'i su ba mahaukata ba ne, ba su mahaukata. In ji waye wannan? Ba magana Shehu Tijani nake faɗa ba fa, ba magana Shehu Ibrahim nake ba, ina maganan Shehul Islamu Ibnu Taymiyyah Harra'i, shekara 700 da ya wuce, kafin a haifi Shehu Tijani da shekara 500, kafin a haifi Shehu Ibrahim da shekara 70 da 700 kai, kafin a haifi Shehu da shekara 500, kafin a haifi Shehu Tijani kusan shekara 700. Maganar Ibnu Taymiyyah ne ke faɗa. Koma gida yaro, ga bala'o'i a gidanku. Ibnu Taymiyyah ce mutum zai iya ya sha giya, ya yi zina, in dai fana'i yayi ba shi da laifi. Zai iya ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka, ya bar hajji, in dai fana'i yayi ce ba shi da laifi. Koma gida. An fahimci zancen? To saboda haka Ibnu Taymiyyah yake cewa wal allazina sara zalika lahum makaman, wannan wanda yake ya zamanto musu su makami ne ma, su wannan makami ne a wajensu, wannan daraja ne a wajensu. Idan suka yi fana'i za su iya su bar sallah, su bar azumi, su bar zakka. Idan suka yi fana'i za su iya su aikata duk wani abu na laifi. Yace su wannan makami ne. Kaji abin da yake ce, allazina sara zalika lahum makaman da'iman, makami ne na dindindin a wajensu wannan. Kama kala ba'du, kama annahu ya'ridu li ha'ula'i fi ba'd al-awqati, kamar yadda yake bujirowa wayannan mutane a cikin sashin lokuta. Su wayannan mutane din ma fa ba kullum ba ne su yi fana'i su yi baka'i, su yi fana'i su yi baka'i. Su ma wai ba kullum ba ne, ba hali ne na dindindin ba. Kama kala ba'dul ulama'i, kamar yadda sashin malamai suka faɗa zalika wannan din min fi man zala akluhu. Kaji koi gashi inda zai fito karara ya gaya maka mutum zai saba wa Allah bai yi laifi ba, mutum zai bar wajibabbu bai yi laifi ba. Gashi nan Ibnu Taymiyyah yanzu ya gaya maka karara karara Lawan Triumph. Kama kala ba'dul ulama'i, kamar yadda sashin malamai suka faɗa wannan ɗin, fi man zala aqluhu, cikin wanda hankalinsa ya gushe, hatta taraka shay'an min alwajibati. An zo wajen, kamar yadda malamai suka faɗa ga wanda ya yi shiga fana'i ya bar wajibabbu. Me wajibabbu? Ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka, ya bar hajji, shine wajibabbu. Fi man zala aqluhu hatta taraka shay'an min alwajibat, hatta ya bar daga cikin wasu wajibabbu. In kana zawaluhu bi sababi gairi muharramin, amma fa in gushewar hankalin in ba ta hanyar haram ba ne, in ba giya ya sha ba, in ba koken ya sha ba, in ba tramol ya sha ba, to misal igma'in, kamar kwatankwacin suma, bil maradi, saboda rashin lafiya, au uskiyan mukrahan, kamar aka shayar da mutum, aka karhantawa mutum ya sha giya. To duk wayannan kaga a shari'a ba su da hukunci. To kwatankwacin su kenan. Kamar mutum ne ya suma sai lokacin sallah har ya zo ya wuce bai yi sallah ba, ba shi da laifi a wajen Ubangiji. Kamar mutum ne bandi suka kama shi da ƙarfin tuwo suka bashi ya sha giya ko ya yi amfani da mace, duk wannan ba shi da laifi a wajen Allah, saboda karhanta shi aka yi, karhan aka sa shi a dole yayi. To ya ce wayancan wanda suka yi fana'i har suka bar sallah wajibabbu, to.
Su ma duk hukunci su ɗaya ne, in ji ɗan Taimiyya Harra'i. Yuzilu aklahu fala isma alaihi. Kaji ko? Fala isma alaihi, ba shi da laifi dan ya bar sallah. In dai mutum fana'i ne yayi ya bar sallah, to ba shi da laifi. In dai mutum fana'i yayi ya bar azumin Ramadan, ba shi da laifi. In mutum fana'i ne yayi ya bar aikin hajji, ya ke tafi Arafa ko yana filin hajji, ba shi da laifi, in ji dan Taimiyya. Yaro, koma gida. Ka fahimci zancen ko? Aha, mukurhan shay'in yuzilu aklahu, wanda kamar aka karhanta shi, aka ba shi giya hatta akalinsa, hankalinsa ya gushe, fala isma alaihi, ba shi da laifi. Wa in zala bi shubri hamrin, kaka zance zai fito, zancen zai fito fili karara. Wa in zala bi shurbi hamrin, in ku hankalinsa ya gushe ne saboda ya sha giya ko koken ko ya sha tramal wa nawi zalika, da wasu abubuwan da suke ɗauke hankali na maye, minal ahwali muharramati, sai suka aikata ayyuka haramtacce, asima bitarkil wajibi. Eh? Wa nahwi zalika min al ahwali al muharramati, duk wasu abubuwan da zai sa hankalin mutum zai gushe, ko koken ya sha, ko giya ya sha, ko ma meye, ko wayannan masu shan maganin mura suka bugu, duk wayannan in dai haka suka yi, suka hankalinsu ya gushe, to asima bitarkil wajibi, a nan kam to sun yi laifi. Asima bitarkil wajibi. Mutum ya sha giya ya bar sallah, ya yi laifi. Mutum ya sha giya ya bar azumi, ya yi laifi. Mutum ya sha kogen ya bar hajji, ya sha laifi, ya yi laifi. Amma in fana'i ne ya yi, ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar, Ibnu Taymiyya ya ce bai laifi ba. Wa kazalika amru fi fi'lil muharramati. To ya ce hukunci dukka ɗaya ne, hukuncin su dukka ɗaya ne. Hakan nan kuma wanda ya je ya aikata haram, kaga wancan yana magana ne wanda ya bar wajibabbu, wanda ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka, ya bar haji, amma fana'i yayi, to bai yi laifi ba. Amma in giya ya sha ya bar wajibi, ya yi laifi. To ya ce wa kazalika, haka nan fi'ilul muharramat, haka wajen aikata haramtattu, mutum ya yi fana'i, ya je ya yi zina, ya sha giya, ya saba Ubangiji, to Ibnu Taymiyya ya ce bai yi laifi ba. In dai fana'i yayi, Ibnu Taymiyya ya ce bai yi laifi ba. Amma shi ma aikata haram da in giya ya sha ya je ya yi zina, in giya ya sha ya yi sata, in giya ya sha ya saba wa Ubangiji, to shikenan laifi yayi. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyya. Kai da kake da wannan kazantar, ka zo kana magana cewa wai su sufaye idan suka ce a hakikatul muhammadiyya, ma'ana Allah ne ya rikito ya zama manzan Allah, a kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Me yasa kake shiga gonan da baka sani ba? Ka gane ko? To wa kama annahu la junaha alaihim, Ibnu Taymiyya yanzu yana jan kunne, saurara Lawan Triumph. Wa kama annahu la junaha alaihim, kamar yadda fa muka ce waɗanda suka yi fana'i suka bar wajibabbu, waɗanda suka yi fana'i suka haram, suka aikata haramtattun abubuwa, muka ce ba su da laifi. To fala yajuzu iktida'u bihim. Kai zaune gari banza, ba fana'i kayi ba, to fala yajuzu iktida'u bihim, bai wajaba kai koyi da su ba. Kai kawai kana nan kana shagalinka, wanda ya yi fana'i ya shiga wani hali ya bar sallah, ka ce to kai ma ba za ka yi sallah ba saboda wane ya yi. To Shehu Ibn Taymiyyah Harra'i ya ce a'a, ba a koyi da su, saboda ba matsayinka ba ne. Tun farko ya faɗa cewa wannan din matsayi ne, wanda matsayi ne da'iman tun da aka yi duniya har a bura kaso, ya ce wannan matsayi ne, wannan matsayi ne. To saboda haka kai zaune gari banza aka ce banda kai. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyyah. Fala yajuzu al-iktida'u bihim wala hamlu kalamihim, ba a ɗaukan zancen su, wa fi'alihim, da ayyukansu, ala sihhati, a bisa ingancin zance. Bal hum fi hassati, wayannan wasu kebantattun mutane ne, misulul gafili, kamar rabkananne ne, wal majnuni, kamar mahaukaci ne, fi takalufi, a wajen takallufi na ibada. Lokacin da mutum yayi fana'i ya bar sallah, lokacin da mutum yayi fana'i ya saba wa Allah, to a wannan lokacin kamar mutumin da ya rafkana ne, kamar mahaukaci ne. Mahaukaci babu duk abin da ya aikata a cikin shari'a shi daidai ne a wajensa. To.
Su ma wayannan majazuban su ma hukuncin su kenan, inji Ibnu Taymiyya. Inji Ibnu Taymiyya, hukuncin su daidai da mahaukata, saboda wayancan su hali suka shiga suka je suka bar wajibabbu, hali suka shiga suka aikata abin da bai dace ba a shari'a a zahiri, amma a baɗini abin da suka yi daidai ne, inji Ibnu Taymiyya al-Harra'i. Ka fahimci zancen? To yanzu misali, idan Ibnu Taymiyya daga ƙarshe sai ya yanke hukunci. Me hukunci da ya yanke? Wali haza, kaji ko? Saboda haka ne ittifaqal arifuna, arifan duk duniya sun yi ittifaki ala anna hala baka'i afdalu min zalika. Halin baka'i, halin wasakewa, halin wanzuwa, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi hajji, ko da ka yi fana'i ka dawo ka shiga hayyacinka, fanaitu bihi ba'dal baka'i. To shine ma'ana. To ya ce arifan duk duniya sun tabbatar halin baka'i ya fi halin fana'i dawwamammiya. Saboda haka wa huwa shuhudul haqa'iqi bi ishhadil haqi kama qala Allah ta'ala fi ma rawa anhu. Sai Ibnu Taymiyya ya kawo hadisi ya ƙarfafa wannan zancen na cewa Allah zai iya yayi tajalli ya zama bawansa. To gashi na hadisul kudusi, kuma ban mu san yadda za ka yi da shi ba. Dan gidan tramol. Shi yasa ba taba ba, ba taba mu ba. Billahi lazi in muka kunce maka kan kura baka isa ka tare ba, sai dai ka fita a guje. In ka isa na ka taro ni. Gashi manzo Allah yana cewa cikin hadisul kudusi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Kada korai munafik ko ma gida kai karatu. Mutanen banza, ba ku yi karatu ba sai cika baki. Yau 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 su baye sun ce kaza. Ka je ka saya kai karatu ka nusu. Ibnu Taymiyya ma ya hana ku, ku daina shiga harkar sufaye, ba harkar ku ba ne. Kai da shari'ar mai yaushe ka santa, balle ka zo ka shiga hanyar sufaye. To ga abin da manzon Allah ya faɗa, kuma hadisi ne Bukhari da Muslim duk sun kawo shi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, bawa na ba zai gushe ba yana ta kusanta na da nafilfilu hatta uhibbahu, hatta sai in so shi. In dai bawa bai gushe ba yana nafilfilu, yana istighfari, yana salati. Dama hanyar sufaye hanya ce da suka dogara tukuru akan aikin nafilfilu. Kaga yanzu a nan ma me yake cewa? To wanda suka saya sayin daka, kai da daga dare har asuba kana tusa da mishari, ina wanda ba hanyar ka ba ne. Kai da kawai daga safi har rana in banda surutu da zage, ba hanyar ka ba ne. Wannan hanya ce ta gyaran zuciya. Ka ji ko? Kar ba a samu wannan abin da sai da yawaita nafilfilu. Hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu, fa iza ahbabtuhu, idan na so shi, idan na so shi, fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Kaji lawan tramol. Idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zan zamo jinsa wanda yake ji da shi. Da Allah ya zaka shiga cikin kogon da baka sani? Kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, in na so shi zan zamo jinsa wanda yake. Allah ne yake magana fa, wannan hadisul kudusi ne, Allah ne direct yake magana yanzu. Zan zamo jinsa wanda yake ji da shi. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, zan zamo ganinsa wanda yake gani da shi, in ji Allah. In bawa na bai gushe ba yana na filfilu, yana na filfilu, zan so shi. Idan na so shi zan zama jinsa wanda yake ji da shi, zan zama ganinsa wanda yake gani da shi. Wa yadahu allati yabtishu biha, zan zamanto hannunsa da yake danka da shi. Wa rijlahu allazi yamshi biha, zan zamanto kafafuwansa wanda yake tafiya da shi. Allah ya zama ganinka, ya zama jinka, ya zama hannayenka, ya zama kafafuwanka. To ina kake? Ina kake? Eh, ina kake? Allah ya zama ganinka, Allah ya zama jinka, Allah ya zama hannayenka, Allah ya zama kafafuwanka. To yanzu kai ina kake?
Wawa jaki, mutane ba su yi karatu ba su zo suna taɓa fakauniya, suna zuwa su yi tafa gauniya. Kai ba kai karatu ba, hanyar nan ba hanyan ka ba ne. Allah yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Amma kai ka zo ka shiga hanyar da baka santa ba. Kuma Ibnu Taymiya ce kul ku cire harshen ku akan zantutukan sufaye. To ka gani ko yanzu wala in sa'alani la udiyannahu, in ya roke ni Allah ya ce sai na bashi. Wala in ista'azani, in ya nemi sari na, la u'izannahu, zan kiyaye shi. Fa bi yasma'u, da ni yake ji shi wannan bawan nawa. Jinsa jina ne in ji Allah. Wa bi yubsiru, da ni yake gani, ganinsa ganina ne in ji Allah. Wa bi yabtishu, dankarsa dankana ne, tabawansa tabawa ne, tabawana ne, rukonsa rukona ne, da ni yake riƙa. Wa bi yamshi, da ni yake tafiya. Wa fi ruwayatin, a wata ruwayan, wa bi iku, da ni yake firici, maganansa in ya buɗe baki magana na ne, in yayi magana ni na yi magana in ji Allah. Wa bi ya akilu, da ni yake ankalta. Fa iza sami'a bi haqqin wa ra'a bihi sami al'amru ala ma huwa alaihi. Kaji zancen da Ibnu Taymiyyah ya faɗa, cewa idan dai ya ji daga ganinsa ya zama ganin Allah ne, jinsa daga jin Allah ne. Kai, Ibnu Taymiyyah ya ce wannan zai ji al'amari a yanda yake. Wa shahidal hakka ala ma huwa alaihi, zai halarci Ubangiji, zai ga Ubangiji a yadda yake. Wannan shine karatu. Ku zo ku hau mimbari kuna ta karairayi akan abin da ba ku sani, abin da akwai a cikin gidanku. Saboda haka idan ka haifu gagayyar mukabala akan wannan maudu'i. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.